In zanka da gangan siyasa,
Mm.
ba abin da ke cutar mu nan arewa, adawa mara mana.
Na'am. Mm.
Wani ya tanada sharri,
Na'am.
zai isan yadda ana kira jumhur, zai san yadda zai kifa dan wansa, itara 'yan ƙwaya, itara 'yan midiya, itana da sharri, ringa ma dan wansa musulmi.
Mm. Jama'a. Mm. Mm. Na'am. Ƙwarai. Saboda kawai shi ya ci zaɓen wancan yana baƙin ciki.
Wai shi abin da yake nufi, siyasan Amerika da siyasan Birtaniya da siyasan da ake ciki, sunan suka faɗa albarkacin bakinka kan kyan waye waye, democracy ake yi.
Mm. Mm. Mhm. Na'am.
To amma democracy isa yana da hajji,
Ƙwarai, tabbas.
bai kamata ka shiga hakkin nan wanka. Muna kira 'yan siyasa, kar ku yi amfani da 'yan daba ku cuci 'yan wanku a wannan siyasan da yake zuwa.
Mm.
In ku yi wannan da gangan kuke, kuma da zai tambayan ku. Ba yanda za a yi mutum Malam Umar ya zo yana so ya gyara al'umma addininsu, ya gyara al'umma lafiyansu, ya gyara al'umma arzikinsu, ya gyara al'umma maskarinsu, kuma ka tura daddaba kishi su a ce wace hanya.
Na'am.
Abin da kake neman saɓani ne.
Mm.
Shugaban san shi da rahama ne, an san shugabanni ne da tosai da jin kai da yadda al'umma za su tafi lafiya.
Ƙwarai. Mm.
Saboda haka duk shugaban da yake shirya 'yan ƙwaya da 'yan daba da karuwai don a cuci 'yan wansa, su san ina raba kalabir misali.
Mm.
Allah yana jira. Muna kira su lokaci yayi. Mu da arna ba ɗaya muke ba.
Mm.
Dan wanka musulmi na da haƙƙi.
Na'am.
Ko arnan ma da ba sa tabaka jini ba su yadda siyasa ya saka cuci dan wanka, don zai maka kotu, kotun su kuma ba rashawa kamar nan.
Gaskiya ne. Mm.
Don me zaka shirya yan daba su cuci dan wanka musulmi? Don me zaka shirya yan daba a zagi dan wanka? Don me zaka shirya yan daba su kashe dan wanka, ka ba su ƙwaya su sha? Namu addinin bai samu yi wannan ba.
Gaskiya.
Allah bai yarda da wannan abun ba.
Mm.
Innamal mu'minuna ikhwa. Duk inda musulmi ya ko sabanin ku ya kai, ku daina dawa bara mana da cin mutunci da zagi ba cikin addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Mana zaka yi mamaki, yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hijira zuwa Madina, ya tadda shugaban munafikai yana da jama'a bayansa.
Mm. Ƙwarai.
Da ya zo shin wasu mabiyansa sun iman da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu kuma ba su fahimce shi ba, yanzu suna bin sa.
Mm.
Shi wata manzo suna zaune da shi a majalisinsa, ga musulmi a ciki, ga wanda kuma ba su musulmi suna zaune.
Ba su musulunta ba, na'am.
Shi kuma ya dawo ce musulunta.
Mm.
Yayin da manzo Allah zai wuce a majalisinsu sallallahu alaihi wasallam, zai wuce, sai ya tsaya yana gaida su, ina masu bayani. Shi ya ce tafi da jaki ka can, ɗoyi ke yi. Saboda jaki manzo Allah ya hau, ya ce ɗoyi jaki ke yi, je ka can, wanda ya zo yana nema ka kara masa bayani ka je, amma kar ka zo mana nan. Bai yake ga manzo Allah cikin jama'a wannan kalma, je ka can, dayin jakin ka ɗoyi ke, duk wurin da zaka je ka yi bayani, wani da ya zo isame ka kai, amma kar ka ne so, amma kar ka zo mana nan.
Mm. Me so ya bi ka, ka je ka mai. Mm. Subhanallah.
Musulmi da suka musulunta ko da suna tare da shi, shi abin ya dame su, suka tar da fitinan suna zagin sa.
Mm.
Shi wanda kuma su musuluntan ba suna tare suka fara, ko da sun musulunta amma jinin su jabu ne, ba su shiga da rai, abin bai shige su ba.
Na'am. Mm. Mm. Ba su shiga da kyau ba, na'am. Na'am malam.
Mana aka yi rigima kai.
Mm.
Amma abun mamaki da manzo Allah ya je yana gaya mabiyansa masu hankali, bai kira sunansa Abdullahi ba, ya ce baban wane.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Alkunya wanda Larabawa a wasu su kira mutum alkunyansa mutunci ne.
Mm. Na'am.
Duk abin da munafiki ya masa, manzo Allah da sallallahu alaihi wasallam ya je yana gaya mabiyansa masu hankali, ya ce baban wani ga abin da ya gaban wani ga abin da ya.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Don saboda shi mabiya, shi shugaba yana da mabiya wanda ana buƙatar shirya su.
Mm. Mm. Na'am. Ƙwarai.
Shi dan siyasa ka zo, ko kai gwamna ne ko kai waye ne, kana ligima da dan wanka, shi mai yana da mabiya.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
In dai so kake so ka yi mulki lafiya, kai zamana kowa suna bukatan ka.
Mm.
Don mene kake so ka ci mutunci mutane, ka amfani da jami'an tsaro dole? In kai gwamna ne ko minista ne ko wani abu, a bi ka dole, a ta kama yara na fito da su da sunan siyasa. Yaro i sha ƙwaya je da ke mutane, ku fito da shi akan me? To ku sani wallahi duk wanda kuka ba shi ƙwaya sha kuma ya cuce wani, ya zuba da gini wani, wallahi Allah zai tambayi ku ranar tashin kiyama.
Saboda ya je musu kakan. Na'am.
Muna kira kuma mabiya, insha Allah za mu magana kan mabiya kuma da suke mika wuya a kan wanda suke sa suna zuba da gini suna shan ƙwaya. Dan adam Allah ya ce wala kad karramna bani adam.
Ƙwarai tabbas.
Allah ya karrama bani adam. Ba dalilin bani adam zai yi zai tunkari dan wasa ya rige cutansa da shanin siyasa, da shanin democracy, da shanin an waye, ka cuce ka shiga hakkin dan wanka.
Na'am.
Ya Allah muna roƙonka, ya Allah muna roƙonka, ya Allah muna roƙonka ka ba mu zaman lafiya ka samu.
Na'am.
Duk wanda zai cuce mu Allah, ya Allah kai maganinsa. Masu neman mulkin nan Allah ka zabi wanda zai mana amfana rayuwarmu da jininmu da lahiranmu.
Amin ya rabbal alamin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.